Ya zanto wannan mutane ba sa iya fahimtar koyon addini, sai ya ce wannan mutumin bai fahimci addini ba, tun da ya ce ɗansa da ba ya kai shi Germany ba da tun ya mutu. To sai ya mai tambaya ɗaya kawai, ya ce na san Germany sun ƙware a ilimin likitanci da ilimin zamani da kimiyya, kuma suna da kayayyakin aiki. Don Allah tambayar nake so in maka dokta, yanzu da kuka je sun ɗeba maka wato expiry date ɗin, kana ganin yaron zai shekara nawa a duniya kafin ya mutu? Sai ce wannan kuma ba sai Allah ba. Sai ce to ku koma wajen Allah nan. To shi Allah ba a masa wasa. Duk abin da za ka yi wasa da shi, ka yi wasa da shi banda Allah. Wallahi suna nan take a wurin nan, sai matar wannan doktan sai ta kira shi ta ce wane? Ya ce na'am. Ka zo gida, yaron nan fatin ɗaziya da an dawo da shi makaranta yana wani irin zazzaɓi. Shi yaron ne da ake magana an kai shi Germany, ba da an kai shi Germany ba da ya mutu. Wallahi kafin ya bar jami'a ya tafi wurin, ya kai wurin, to yaron ya rasu a gida. Sai da ya nemo malam ya ce a samu littafi in zo in koyi karatun tauhidi. Kaga yana da rabo, amma ka rayu babu tauhidi ai bala'i. Ka rayu babu tauhidi. Jiya jiya nan muka zauna muka tattauna da wasu akan matsalar haihuwa, sun zo da tambaya akan haihuwa, sun tambaya akan family planning. Sai musu family planning, sahabbai ma sun yi family planning amma da sharaɗinsa. Idan kana duba littafin hadisi ma'aikin sallallahu alaihi akwai babin inzali, natural family planning suke, amma saboda rashin lafiyar matar babu wanda ya taɓa ƙin haihuwa saboda gudun abin da zaka ciyar ko ka shayar. Duk wanda zaka haifa daga cikin arzikinsa ma Allah zai baka. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa habadatan wa razaqakum min at-tayyibati. Haka Allah ya ce. Wata riga ba za ka samu wallahi sai ɗanka ya ɗinka ma. Wata mota ba za ka hau ba sai arzikin ɗanka da ya zo da shi a duniya. Ita ma uwa ba ta samun wata atamfofin wallahi sai ta haihu. Dan ba za ka iya ɗinka mata, matarka ba za ka iya bata ba. Sai an ce ai ta haihu, sai a ce kai mata wane ba ta kaza. Kowa da arzikin shi ke zuwa. Shine nake ba shi labarin wani mutum da suka yi aure shi da matarsa, suka yarjejeniya idan mun haihu, idan muka yi aure ɗa ɗaya za mu haifa, kuma ki dage ki haifa man namiji. To ita ba ajiya za a bata ba? Ki dage ki haifa man namiji. Haihuwa farko bayan an rage a mace, in an haihu za a juya mahaifa. Da ta tashi haihuwa sai ta haifi mace. Allah mala baba. Ta kuma haihuwa ya ga mace ce, sai ya haƙura aka juya mahaifar. To ya je gidan abokinsa, ya je gidan abokinsa, sai ya tadda abokinsa yana da 'ya'ya 29, kuma abokin nasa yana ƙasa da shi a wajen aiki da albashi. Ya ga ɗaya ya fito kai gyaran mota, ɗaya ya dawo banki, ɗaya ya kai yara kaza, ɗaya an yi kaza. Sai ya gane cewa zuciyar na fa na tona Allah fa, kuma ga 'yan matan nasa yanzu duk sun isa aure kuma. To idan aka samu irin wannan yarjejeniyar irin tasu tsakanin shi da matarsa, da ya ce zai ƙara mata kishiya, to gwanda ya koma police station da zama saboda tashin hankali. Ya je ce su aje shi kawai, shi wakilin Boko Haram, dan ba za su zauna lafiya a gidan. Amma wallahi haka aka yi bala'i ya ƙara aure. Yana aure, haihuwar farko mata ta haifi ɗa namiji, kuma sabon faɗa ne, dan uwa ita wacce an juya mahaifa ba za ta kuma haihuwa, kuma wani tudun gijera, kuma ka san wasu matan da lissafin gado ba sa kawo kai za ka riga su, za su riga ka. A gado ake kallo kawai. In ka ɗaga kuma ka ɗauki filin ka baya ka ce na ba ahli sunna masallaci, za ku yi faɗa da iyalinka in dai ba masu tsoron Allah ba ne. Ya za ka rinka ba da gadon su suna da rai? Ana yi ko ba a yi malam? Ana yi. Haka wani ya haifi ɗa ɗaya, kuma gashi ya yi ilimi, ya yi digiri ya kai 5, yana karantawa a jami'a, har da littafin shi, duk in albashin shi akwai abin da zai ware, zan kashe kaza, zan kashe kaza. Kuma ɗa ɗaya Allah ya jefa mai mugun sansa, ka san dai ɗa ɗaya da bala'in soyayya a kansa, yana gudun kai ko ciwo baya soyayya. Sannan yaron ya ce baba na ga takalmi irin nawa ne, ina son ka sai min takalmi. Suka tafi shagon takalmi mai tsada. Yaron ya nuna takalmin, uban ya duba ya ga ina sai mai takalmin nan fa zan samu matsala albashina. Ya ce ka canza wani, ya ce ni wannan nake so. Suna ta gaddama da ɗan, kawai sai ga wani dattijo ya zo da mota bus, irin mota na taku ta izala doguwan nan, ya ci kota tab. Wallahi yara 20 da wajen tara suna shigowa, sai baban ya datse su. Dattijo ne kamar shekarun ma bamu nan.
Ya ce ku dakata, duk wanda ya ɗauki takalmi sama da uku ba zan biya ba. Da ya ga lissafin shi, a gaban shi aka lissafa, sai ya ga albashin shi ne wajen shekara 2 yanzu za a sayi wasu takalmi. Sai ya koma su gaisa, ya ce assalamu alaikum Alhaji, ina gaji? Ya ce lafiya lau. Don Allah ya tambaya zan yi. Ce a to ba matsala. Ya ce don Allah waɗannan duk yaranka ne? Ya ce eh, yarana ne, manyan za su zo siya da kansu. Idan baka san Allah ba za ka wahala. Aikin Allah na Allah ne, ɗan adam ba zai iya aikin Allah ba. Wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Shine ya fitar da ku daga cikin mahaifiyarku ba ku san komai ba. Yanzu duk karatun da Malam Adam Muhammad Albani ke yi a nan, wallahi lokacin da aka haife shi ba zai iya karantawa ba. Waja'ala lakum sam'a, da ya haife ku sai bayan kun fito duniya ɗin nan sai ya baku as-sam'a, shine ji, sannan ya baku gani, wal af'ida, kuma ya baku fahimta, la'allakum tashkuruna. Ya muku wannan ne don ku gode masa. Jin nan, yaron da aka haifa maka wata 1, wata 2, wata 3, wata 4, da ya ji kukan babansa ya fara zama ɗin nan, to ya san babansa ne. Da ya ga zaka fita sai ya fashe da kuka. To yana da tunanin cewa kai ne. Ɗan ƙaramin yaro na ɗago shi ka ce da shi Ibrahim, sai ga ya waigo, sai ka ji uwa tana farin ciki ta ce ai shi ne. A'a, Muhammad Sambo, sai ga ya waigo. A'a, to yana ji kenan. Yarinya take aiki a gidan da masu shigowa, duk wanda ya kawo hannu zai je, amma da ya ga baƙo an kawo hannu sai ya ƙiuya. To yana da hankali, ya gane. To za a ɗora mai nauyin sallah, za a bashi nauyin amana. Kuma idan kai ne likitan kunne na duniya, ka fi kowa ƙwarewa duk duniya, idan ciwon kunne ya damu mutane kai za a ɗauko. Idan da Allah zai saka haifi ɗa yana cikin uwarsa, ko lokacin da aka zo sai Allah ya tsinka wata jijiya ko ya zare ta a jikinsa, wallahi duk ka tara likitocin duniya ba za ku bi wannan jin ba, dan injiniyan shine Allah, ba mai iya aikin Allah. Da za ka haifi makaho, tun kafin ya zo duniya sai Allah ya tsinke abin da yake gani tsakanin wannan jijiyar ta idanu zuwa ƙwaƙwalwa, ya taɓa wani abu ya hana ganin. Wallahi in kai ba za ka iya mai idanu ba. Kuma da kai ne likita na psychiatric waɗanda kake lura da ma masu taɓin hankali, idan Allah ya ba kwarkware kwaɓa shi ya kwaɓa kwakwalwarsa, wallahi baya da za ka yi hankali. To ya ce sai ne maka wannan, amma la'allakum tashkuruna. Sai Allah ya ce alam yarau ila ɗayri, shin ba ku kallo zuwa ga tsuntsu, musakhkharatin fi jawi sama, na hore shi ya yawo a sararin samaniya. Idan ya taso tsuntsun sai Allah ya mai ilhama, shi ma an bashi sam'a wal basara wal fu'ada, duk an bashi, amma ba a dora mai nauyin hankali ba, ba a dora mai nauyi irin na takalif, irin na hukunci irin naka ba. Amma da kanshi in ya ga hadari, Allah na sanar da tsuntsayen, sai tsuntsaye sun tsallake saman hadarin, ana ruwa a ƙasa. Don wannan hadarin da kuke kallo ba wani nisa gare mu da shi ba, tu wani kilomita 2 ba in aka miƙa da shi a sama. Iskar da kake shaƙa daban, wacce shuka take shaƙa daban, wacce shuka take fitarwa daban, wacce muke fitarwa daban. A cikin ta Allah zai ɗebo wacce iska ya saƙa wannan, ya shirya, sai ya haɗa da ruwa a sama kuma ya tsaye da shi. Sannan ya ɗebo wacce iska sai ya haɗa girgije, wannan ruwan da ke control ɗin ruwan daban, wannan hadarin daban, sai ya bashi umarni ya tsinke. Kai da gwamnati ce take ruwa ba mu shiga uku ba. Da 'yan kasuwa ne suke ruwa a ce za a sai jalin hannun ruwa an sai ma da 'yan kasuwa, ba sai da muka samu ba. Wannan numfashin iskar da muke shaƙa, da wani mai ilimi ne, wasu mutane masu duniya suke mulkarta, za su ce ai ba su zaɓe mu ba ma, ku riƙe musu iskar nan ta wata 6. Ɗan adam zai iya wannan? An zaɓe shi ma ya casa ka, balanta na abin nan. Ai da su ba ne da na faɗi wata kalma, ka zaɓe shi ma ya baka wahala, balanta na haka. To ɗan adam ba zai iya aikin Allah ba. Ya ce musakharatin fi jawi sama, na hore tsuntsu ya yawo diya da ya ga dama a sama. Allah ya ma Malam Abubakar Gumi rahama, ya ce wannan aya tana ishara zuwa ga jirgin sama. Musakharatin fi jawi sama'i, tsuntsu in ya tashi yana tafiya da fuka-fukai biyu ne. Idan ya gaji yana riƙe fuffuke ɗaya, zaga yana tafiya yana makaifa. In ya gaji zai riƙe ɗayan ya buɗe ɗayan ya makaifa. In ya gaji a sama zai tsaya ya huta. Haka jirgi ke yi. Allah ya ce ma yumsikuhunna illa Allah, ba wanda ya isa ya riƙe shi a sama sai Allah. Inna fi zalika la ayatin liqaumin yu'minuna. Cikin wannan akwai aya, amma ba mai ganewa sai mai imani. Kira mutum ka ce da mutum ya zo ya maka aikin Allah, ko mala'ika ya maka aikin Allah, ko wani annabi ya maka aikin Allah, ba zai iya ba. Aikin Allah na Allah ne, ka ban ma Allah aikinsa. Yanzu wanda yake kera jirgin sama, jahili ke kera jirgin sama mala? Wanda ya waya hannu wannan, jahili ne ya yi ta mala? Wanda ya wannan microphone din da amplifier, jahili ne ya yi ta? To wannan abin da ake cewa nan akwai, nan anguwa akwai 4G, Na anguwa ko ka zo da waya ka 3G ne, shi fa G din fa a yawo yake, a iska fa yake yawo, kuma iska ce ta Allah. Yanzu da zan daga waya ta in buɗa, yanzu ina kiran dan uwana da ke Saudi Arabia ko ina kiran wani abokina da ke China ko Malaysia, sakan 2, sakan 3 yana zaune zai ji iska ta ringin din ya zo, zai ɗauki wayar. In ya ɗauka ina cewa assalamu alaikum, ko da bai da lamba zai ce, ah, Mala Ali, ya Najeriya, ya kaza, ko ba haka zai ce ba? To wani lokaci wannan duk abu da ke kallo, duk wani abu da ake sawa na sama ɗin nan, wannan mas mas ɗin da ake sawa, yana ɗauka daga nan ne ya tafi da wata iska da Allah ya shirya ta wani web da Allah ke rabawa. Na Allah ne, ba na mutane ba. Shi yasa wani lokaci idan Allah ya riƙe network ɗin, sai kai ta kira ka ce bana ji, bana ji, Allah ya shiga da wata iska, sai ya raba iska daga ita, sannan zai koma ya kai abin da ake so saƙon. Da ya ga dama sai idan Allah mai rahama ne. Amma sai ka ji ce babu network, babu network, sai ka ji su suna cewa ku bari network ya dawo. An ka tambayi injiniyan da yawa nan, sai ya ce maka ka bari, network din ne ba shi da kyau. Iska ce Allah ya shigar da wata iska ta shiga cikin wata iska, sai ta hana wannan abin da zai ɗauka ya tafi. Kamar yadda idan ka samu kogi guda ɗaya mai ruwan zartsi, nan yana da zartsi, nan yana da zaƙi, in ka ɗebo can wurin ka zuba shi anan, sai Allah ya fitar da shi ya koma nan, nan ɗin ma an ka ɗebe shi kawo nan, sai ya dawo da shi nan, saboda nan Allah ya aje su. Aikin Allah na Allah ne. Shi yasa ya ce maka ma yumsikuhunna illallah, ba wanda ya isa riƙe jirgin sama a sama sai Allah. To yanzu za ka je ka ce da wannan injiniyan wanda ka san yayi wannan kyamarar, yayi wannan wayar, ya jirgin sama, ya mota, tattaro professorship nan kaf ka ba su aikin Allah ƙwaya ɗaya, wallahi ba za su iya ba. Duk abin da za mu rayu da shi na wajibi yana hannun Allah. Na larura ne kawai aka ban mana, wanda ko da su ko babu. Dan Shehu Usman Dan Fodiyo ai bai san wannan wayar ba malam, ko yayi mu'amala da ita? Bai yi mu'amala da ita ba. Sahabbai ba ruwansu da waɗannan lasifika, ba su santa ba, kuma ga saƙonsa ba zai ƙare ba har lasifika ta daina yayi, saboda kyauta ce ta Allah. Iska dai tana hannun Allah. Da gwamnati take iska ko wasu mutane ke iko da iska, da mun shiga uku. Ruwan sama na Allah ne. Duk da za ka kira ɗan adam wani mai ilimi ka ce zo aikin Allah, ba zai iya ba. Ce da su professor, su ce na'am, injiniya na'am, da Allah kai ne kai jirgin sama? Ya ce eh. Kai ne ka fito da mota? Ya ce ni ne. Kai fa? Ya ce ni ne kwamfuta, ni ne waya hannu, ni ne kaza, ni na fito da intanet, ni ne kaza. Ce to dan Allah ina son ku taru ku yi min dankali, dankali ƙwaya ɗaya. Wallahi ba za su iya dankali ba. Mai jirgin sama, mai yin jirgin sama ba zai iya dankali ba, sai dai na roba. Eh, imitating yayi. Ko ka ce su yi maka gyada ko da bawo ko ba bawo, wallahi ba za su iya ba. Gyada aikin Allah ne, shi ke aje kwansanta a cikin ƙasa da sinadarinsa, da ruwa ɗaya Allah ke shayar da ita. Malam yana karanta mana wannan anan. In ka je rake, ka san duk duniya ba inda ake da rake mai daɗi irin Makarfi. Shi kuma zuwa Makarfi kiran Allah ne malam. Idan Allah ya nufi mutum sai tashi daga Gombe ya je Makarfi, ka sha rake, kai dawafi cikin rake. To sai ka ji malam zaki irin na rake, da ruwa ɗaya Allah ya sha, da ruwan da Allah ya sha da rake raya ta da shi, da shi yake raya guna wanda in ka ɗanɗana saboda bala'in ɗacinsa. Da ruwa ɗayan nan da rake take zaki da shi ne yake raya darbejiya take wannan ɗacin, da shi yake raya maɗaci, da shi yake raya masara, da shi yake raya kaza. Sai saukar da ruwan ya ce bi ƙadari, da gwargwadon abin da kowa ke buƙata, haka Allah ke saukarwa. Tun kafin a yi wani minista ko ba ma ministry ɗin ma ta ruwa, to Ubangiji yake saukar da ruwa. Don haka idan ka rabu da Allah, duk wanda za ka kama ba Allah ba, za ka samu abin da kake nema ba. Matasa, ya kamata mu gyara kawunan mu kafin mu haɗu da Allah. Lokaci ya zo inda zan zo boda don malam ya ƙara mana ta'aliki, amma kafin karkare, tunda malam ya ce gobe zan dawo, ina jan hankalinmu akan abu guda ɗaya, ko da ba mamaki ba za mu kai goben ba, don abin na Allah ne. Idan da rabon za mu kai, Allah ka sa mu kai da imani. Idan ba za mu kai ba, Ubangiji Allah ka tausaya mana mu tafi da imani. Matasa, ina jan hankalinmu akan abubuwa guda uku. Na farko, duk mai mahaifiya ko mahaifi, wallahi tallahi mu bi iyayen mu kyautata musu. Duk mai son ya gama da duniya lafiya, kyautata mu iyayensa. Duk mai son ya gama da duniya lafiya, ya kyautata mu iyayensa. Abu na biyu, ku kiyaye saban Allah. Sabo na rusa mutum. Wallahi sabo na rusa mutum komai ƙarfinsa. Saban Allah na lalata tsufanka. Yanzu ka gan kana tashin ƙarfi, wallahi za ka lalace in kana da tsawon kwana. Ibnu Jarir Dabari, na san malam ya sha karantar da abin da ya shafi su ne wanda Allah ya mata tozalin ganin Qur'ani na duniya. Ibnu Jarir Dabari ya taɓa tafiya da matasa ɗalibansa, almajiransa, suka zo tsallaka wani rami, su gaba za su iya tsallakewa ba. Wallahi shi ya tsallake ramin da shekarunsa.
Suka yi mamaki, malam me yasa ka tsallake wannan ramin? Yace tunda na taso ina ƙarami ban taɓa cin amana gaɓoɓina ba, don haka ni na san Allah ba zai bari gaɓoɓina su ci amana ta ba. Amma mai zunubi baya tsuha mai kyau. Mu kiyayi zunubi, yana rusa mutum, yana kashe ma kwarjini, yana cire maka daraja cikin al'umma. Amma kana son kai kwarjini, ka kama Allah da tauhidi da kyakkyawar zuciya, ka raba kanka da mugunta. Abu na ƙarshe, matasa, ina ba mu shawara, duk inda halal take mu yi haƙuri mu nemi halal. Duk inda kake, duk abin da zaka ci a duniya, wallahi wani na gaba da kai, ba za ka samu rabon wani ba. Kada mu kuskura san tsiye ɗebe mu faɗa cikin inda za mu cutar da kanmu, mu zo mu yi da na sani. Ina ba mu wannan shawara. Na san za mu haɗu gobe idan Allah ya nufin da rabon za mu kai, amma ina ma malam addu'a. Wannan majalisi da ake karatu da mutanen nan na wannan gari mai albarka, ina roƙa mana Allah, duk mai damuwa a cikin mu Allah ya yi mana damuwa, duk mai neman biyan buƙata Allah ka biya mana baki ɗaya. Allah iyayenmu da suke kwance a kaburbura Allah ka musu gafara, malamanmu Allah ka yafe musu, shugabanninmu Allah ka ɗora su akan daidai. Wannan fitinin da suke damu mu a ƙasa, Ubangiji Allah ka yaye mana. Malam ɗalibin nan naka, Malam Aliyu Babangida, Allah ya saka masa da alheri. Kuma kamar yawan Allah da za mu dawo walima ta bikin sa malam. Dan nan malam nan zaka tara mu malam, ni zan ba da list ɗin wasu malamai malam, zaka kawo mu nan malam, da mu almajiran ku za mu zo nan za mu yi bayani akan mahimmancin zaman tuzurantaka. Allah ya ba ku maza lafiya. Kullum malam ina ba su shawara, kai dai malam ka sani ina yawan ba tuzure matasan nan shawara, in za su nemi mata su auri mata masu tarbiyya. Wallahi ba za ka san darajar mace mai tarbiyya ba sai Allah ya sa ka yi aure ka gani. Ni na kai shekara 20 da aure malam, kuma matata gani da yawan iyali. Shekara 20 ɗin nan malam, har yanzu ina da mata guda fa. Ayan Allah da malam ya ce za a ƙara. Ai na faɗa ne saboda na san akwai wani da zai zo biyo baya ya ce zai mun abin nan, wasa yake ko? To ina ba mu shawara, mace idan ka samu mace ta garin ka ji daɗi a rayuwarka, amma idan ka auri matsiyaciya za ka sha wahala. Wallahi wata ba za ka shiga gida ba sai ka yi ayatul kursi, ko kana soja ko ɗan sanda ko kwastam ko ɗan kasuwa ko immigration ko malami. Wata in ka riƙe ta ba za ta ƙwace ba, amma ta kafa ma doka ba kai suka tsallake ba. Wallahi in ka ji mutum na cewa haba macen banza, wallahi ta arziki ya samu. Ai mace jarabawa ce malam, kai ba sai ka je ba. Yanzu da kake da wannan ƙosashen nan, wallahi ka je kawai take maka kai ta ce mene? Ka firgice ka ce a dama na ji kamar kin ce ne wai kaza zan koma in siyo miki ko mene, ka tsorata. Allah ka ɗora mu akan daidai. Malam a nan zan dakata, abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa, kuskuren da na yi kuma Allah ka yafe mana. Goban kuma Allah ya kai mu da lafiya da imani. Malam Adam Muhammad Albani, Allah ya ji kan iyayenka, idan suna dare Allah ka samu cika da imani tare da su. Allah ya ma zuri'arka albarka. Ka san malam koyaushe muna gani in ya koshi ɗin nan ya hau, in ya tsaya nan ɗin nan ya ce ina gaya muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri ya shekara.
Allah ya taimaki malam.
Jazakumullahu khairan. Allah ba da lada karwa kallah.
Amin amin.
Bismillah. Okay, na'am. Masha Allah. Mala Aliyu Rashid Makarfi, Allah ya saka da alheri. To kun san shi wani lokaci ta'aliki idan aka kuskure sai a tada liki. To gudun kar a tada liki gara mu manna liki. Yawwa, abin da malam ya faɗa duka wallahi akan hanya suke jama'a. Rayuwar matasa, rayuwar al'ummar musulmi tana buƙatar saiti, musamman a irin wannan lokaci da rayuwa ta gurɓace, abubuwa suka dame, al'amura suka rikirkice. A irin wannan lokacin ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa alqabidu ala dinihi kalqabidi ala aljam. Mutum.
Mutumin da ya riƙe addini a irin wannan lokacin, to kamar wanda ya damƙe garwashin wuta ne. Ka san ko ba ƙaramar juriya ce da dauriya za ta sa ka damƙe garwashin wuta baka buɗe hannunka ba. Sai ka daure ƙwarai da gaske, sai ka zama jarumin gaske. To haka al'amarin addini ya dawo. In dai sakwa-sakwa ne kai, to ba za ka iya addini ba a wannan lokacin. Ba za ka bi tsari ba, ba za ka bi tafarki ba, ba za ka bi shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan da gaske kake kuma tun tasowarka dama akan tsari kake, to da izinin Allah za ka yi lafiya ka gama lafiya. Muna addu'a Allah ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya. ‘Yan uwa, malam ya mana nasihu a ɓangarori da yawa, wanda wannan lacca ta ci sunanta, gyara kayanka bai taɓa zama sauke mu raba ba. Mutum ya yi ƙoƙari ya ga ta ina yake da matsaloli da kusakure tsakaninsa da mahaliccinsa, tsakaninsa da al'umma, tsakaninsa da iyayensa, tsakaninsa da malamansa, tsakaninsa da addininsa, ya yi ƙoƙari ya ɗauki matakan gyara. To idan har ya yi haka, to ya samu wannan sunan lacca ta tabbata a kansa, ya gyara kayansa, kuma da izinin Allah zai ga amfanin haka a gobe kiyama a gaban Allah. Muna addu'a malam Allah ya saka ma da alheri, Allah ya sa ka gama lafiya. Daga cikin guraren da malam yake gabatar da darussa kamar yadda muka faɗa, akwai masallatai da malam yake gabatar da darussa, waɗannan masallatai sun haɗa da masjid na Ni'ima, wanda yana karantar da tafsirin Alkur'ani a wannan guri a can ainihin wato jihar Kaduna a Zaria. To sannan sai kuma masallacin Gaskiya Layout Albani Zaria, nan kuma yana karantar da Muwaɗɗa Malik. Allah Maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Sai kuma a masallacin Contemporary ko, shi ma yana karantar da Sahihu Muslim a wannan masallaci. Muna addu'a malam Allah ya saka ma da alkhairi. Ina bawa musamman masu harkar social media shawari, ku yi searching ɗin malam a shafinsa na Facebook da ainihin wato Instagram da dai wasu a ɓangarori na ainihin wato abin nan, za ku samu abin mamaki ƙwarai da gaske, domin za ku ɗebi ire-iren waɗannan darussa da malam yake. Akwai wasu video clips da yake yi wanda za ka iya kallon guda 30 a cikin minti 5 ko minti 6 ko minti 10. Wasu ma ba su wuce saƙon 5 ba ko saƙon 10 ko 15, amma wallahi in dai ka tsaya ka saurare su, za su gyara maka rayuwarka da izinin Allah. Kuma a yau an wayi gari saboda mutane ba su da lokaci, irin waɗannan ƙananan video clips ɗin mutane suna sauraron su ƙwarai da gaske, saboda ba lokacin da mutum zai zauna ya saka maka lakta awa 1 ya ji ta a wannan zamanin da muke ciki. Yawanci sai wanda Allah ya zaɓa ne suke iyawa. Yanzu wannan lakcar idan muka zauna muka yi mata aiki, muka ɗauki gaɓoɓin da malam ya yi magana, ina mai tabbatar maka cikin ƙanƙanin lokaci mutane dubunnai za su ji ta. Amma an batta a haka, wani yana ji an fara inna alhamdulillah zai ce kai wannan awa 1 za a yi kawai, sai ya tafi kan wani abu daban. Ina fata an fahimci magana. To amma in aka daddatsa ta ɗin nan lokaci guda sai bai ankara ba ya saurare ta gaba ɗaya, bai ankara ba. To saboda haka muna addu'a malam, wannan hikima ta da'awa da ƙoƙari wajen jan hankalin matasa da kuma usulubi da Allah Maɗaukakin sarki ya maka na isar da saƙon Allah da na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara maka shi malam. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Bukatunka na alheri Allah ya biya maka. ‘Ya'yankan nan Allah ya sa musu albarka. Wannan mata ƙwaya ɗaya akar maka Allahu, Allah ya ƙara mata albarka. E kara amari a uwar gida ta jiyo ni akan intanet ta ce to maza malam karatun gobe ma an soke shi, maza ka koma. So addu'a za mu yi wa uwar gida, Allah ya mata albarka insha Allah. Sauran magana sai daga baya in na zo Kaduna in Allah ya yarda. Allah ya sa mu dace. To malam yayi wata magana a farkon laccarsa, ya ce Gombe Allah ya yi ta da ruwan tuzurai. To kun san jarrabawan da Allah ya yi wa malam? Wallahi tuzuru ne ya sauke malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Ali Babangida National. Ina ganin ma za mu sa bashi sakataren tuzurai na Gombe State gaba ɗaya. To amma dai muna fata insha Allah ta'ala nan da 'yan wasu kwanaki. Eh? Ah, kana so ka ce malam ɗin abokinka ne saboda matarsa ɗaya? Ka rama kenan, malam ya rama, ya ce mai ba ɗaya abokin tuzuru ne. To Allah ya sa mu dace. Allah ya mana muwafaka. Za mu sanar da sunan lakcar malam, akwai taken lakcar gobe ne?
Okay, to gudun matasa ko? To kaji Gudun matasa.
Okay. To, okay. A wannan al'ummar. To lakcar mu ta gobe in Allah ya yarda ita ma tsakanin magariba da isha, sunanta gudunmawar matasa a cikin wannan addini na musulunci.
Matsayinka na matashi, wannan gudunmawa za ka ba wannan addinin? Ko wulbaro kake tura, wallahi akwai inda addini yake buƙatar ka. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi ko shara kake yi, ko mofin kake yi a ofis, akwai inda addini ke buƙatar ka. Balantana a ce kai ɗan kasuwa ne, ko ma'aikacin gwamnati ne, ko ɗan siyasa ne, ko ma wane ne kai, akwai inda addini ke buƙatar ka. To wata gudunmawa za ka ba wa addini a matsayinka na musulmi? Irin abin da sahabbai suka yi a baya na damarsu da suka yi amfani da ita, da iliminsu, da kuɗinsu, da dukiyarsu, da ainihin wato ƙwazonsu, da lafiyarsu, da shekarunsu. Kai a matsayinka na matashi, menene za ka yi amfani da shi wanda Allah ya baka, wanda za ka yi amfani da shi ka yada addinin Allah, ka taimaki addinin Allah? Su ma na mata za mu sanar da nasu insha Allah ta'ala, wanda wataƙila shi zai zo ko gobe ko jibi insha Allah. Lakcar mata kan yaushe ne? Babu ita ko? Subhanallah.
Allah shi gafarta malam, da a ce gobe ne za a iya, amma jibin zan wuce.
To ko in za a iya yi malam da safa?
Za a iya gobe, in za a iya gobe to za a iya musu.
Yi sai mu sanar.
In za a iya zuwa gobe.
Karfe nawa gobe, wace rana? Za a iya yi malam. Yi
In za su iya zuwa, in za a sanar sai mu zo gobe.
Yi 9 zuwa 10 na? To mu bari sai daga bayan malam ya dawo.
Insha Allah sai a dawo musu musamman.
Eh, sai a dawo musu musamman malam.
Insha Allah.
Eh, insha Allah.
Ba daɗi ƙwarai da gaske.
Eh. To mata a yi haƙuri, da mun so a yi taku, to amma da ke malam jibi zai koma. So don haka dai in aka yi karatun gobe, jibi da safe malam zai wuce. Muna addu'a Allah ya saka malam da alheri, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya, Allah ya biya mana bukatunmu na alheri. Za a kira sallah yanzu sai mu abin nan. Okay, akwai tambayoyi?
Akwai neman taimako da za a yi yanzu insha Allah.
Haka.
Saboda haka Allah samu yan uwa da kowane kusurwa su miƙe su nema.
Haka.
Sannan kuma sun akwai wanda suka rubuta addu'a, suke son malam a matsayinsa na matafiyi ya sa su a cikin addu'a. So an kira sallah insha Allah sai addu'a.
Masha Allah. To dama kamar yadda kuka sani, duk ran Talata mukan akwai weekly contribution da muke yi, so ba za mu bar shi ba, yau din ma za mu nema insha Allah. Kuma muna fata jama'a za su ba da gudunmawarsu yadda suka saba, ko ma a ƙara akan yadda aka saba din. Muna addu'a Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Duk wanda ke taimakon addini, ko da dukiyarsa, ko da matsayinsa, ko da ainihin wato al'amarinsa na rayuwa, muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya biya masa bukatunsa na alheri, shi ma ya yi masa damuwarsa da matsalarsa da duk abin da yake buƙata a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna addu'a subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.